Alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin sabon darasin namu. Yau darasin mu shine zan koya yadda za ka sa nambar ka a wayar budurwarka ko a wayar abokinka ko a wayar kanwarka. Idan an kirawo wayar ta, sai ta shigo wayarka, ko da ta riga ta ɗaga, za ka iya ɗagawa ka ji abin da suke cewa. Idan kuma bata ɗaga ba, ka iya ɗaga ka ji wane ne ya kirawo ta. So kuma akwai masu SIM card da yawa, layuka da yawa. Mutum yana da layi huɗu ko uku ko biyar haka. So amma kuma waya ɗaya gare shi, waya ɗaya kuma layi ɗaya ake sa ko layi biyu. So idan ka bi wannan hanya shine za ka iya sa duka layukan nan. Idan an kirawo su, koda suna ƙasa ba akan waya ba, za ta shigo waya ka ɗaga. So wannan hanya ita ce hanyoyi biyu ne: akwai na nambobi, akwai inda za ka shiga ka seta. Na farko zan fara koya yadda za ka sa nambobi. Za ka ɗauki wayar budurwar taka ko wayar ƙanwar taka ko wayar abokin naka. Bayan ka ɗauki nambo wayar tasu, sai ka sa **21*, sai ka sa nambar wayarka, domin idan an kira wayar tasu za ta shigo wayarka ka ɗaga. Misali, sai ka sa star, sai ka sa 11, sai ka sa hash, sai ka sending. Bayan ka yi sending, to za ka ga alama a nan sama, gashi nan ma ya nuna an sa. To a duk lokacin da aka kirawo wayar da ka sa, sai ta shigo wayarka. In ka ga dama ka ɗaga, idan ba ga dama ba, ko da an ɗaga, idan ka ɗaga za ka ji me ake cewa. So idan kana so ka gane an sama a waya kuma again, shine za ka sa *#21#, sai ka yi sending. To in dai an sama a waya, za ka gani, za ga duka nambobin da aka sama. So kuma idan kana so kai cancel, idan ka ga an sama, ko kuma kai bayan ka sawa budurwar taka kana so kai mata cancel, sai ka sa ##21#, sai ka sending. To shikenan, ya riga ya fita. A nan sama ma za ga abin ya riga ya fita. So yanzu wannan hanya ita ce za ka saurari kiran budurwarka ko abokinka ko ƙanwarka ko wani naka na gidanka. Sannan abu na gaba shine, so bayan ka shiga inda kake rubuta number, za ka ga kamar a nan akwai ɗigo-ɗigo guda uku. A naka ba lalle ya zama ɗigo-ɗigon ba ne, a naka zai zama na watakila setting ko kuma options. To koma menene, sai ka taba. Bayan ka taba, sai ka shiga setting. Bayan ka shiga setting, a wata wayar ana rubuta more settings, kamar a tawa kuma calling accounts. To bayan ka ga more setting ɗinnan ko calling accounts, sai ka taba. Bayan ka taba, sai ka zaɓi layin da aka fi kiran budurwar naka, idan layi biyu gare ta. In kuma layi ɗaya ne, za ga layi ɗaya ne kamar anan zai fito. Bayan ka taba, sai ka taba call setting. Bayan ka taba call setting, sai ka taba call forwarding. Bayan ka taba call forwarding, sai ka taba voice. Bayan ka taba voice, zai searching, sai ka jira ya gama. Bayan ya buɗe ma, sai ka taba always forward. Bayan ya buɗe ma always forward, sai ka sa number wayarka. Misali, bayan ka sa number wayarka, sai ka taba turn on ɗin nan, sai ka jira ya gama updating. So kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka yi a ɗazu, gashi nan a sama ma again ya ƙara fitowa. So a duk lokacin da aka kirawo number wayar da ka sa wannan number taka, zai shigo wayarka. Sannan kuma ko da an ɗaga ana waya, za ka iya ɗaga kai ma a wayarka ka ji me ake cewa. So idan kana so kuma ka cire, sai ka ƙara shiga, ka dawo nan kamar yadda muka yi. Bayan ka dawo, sai ka taɓa always forward ɗin nan. Bayan ka taɓa always forward ɗin nan, sai ka taɓa turn off. Bayan ka taɓa turn off, za ga yana updating setting, sai ka jira ya gama. To ta wannan hanyar ce za ka sa number wayarka a wayar budurwarka ko a wayar abokinka ko a wayar ƙanwarka ko a wayar wani wanda kake so ka saurari kiran da yake yi, ko kuma ka gane wasu waya suke kiran shi. So kada ku manta da subscribe idan baka yi ba, sannan ka share, sannan ka yi liking. Na gode.